Suna ganin cewa za a iya samun wani sasanci?
Eh to, ka san ba sasanci hakan nan ba. Don kusan barazana da zan ce maka ECOWAS suke yi, su ma akwai martani da su yi wannan shugaban sojan juyin mulkin da aka yi na Nijar yake yi. Wanda kuma kaga yana tunzura wasu ƙasashe, kamar a ce nan Najeriya. Kaga da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta yawu koko shine mai magana a matsayinsa na shugaba na ECOWAS. Ya ce su mika mulki su bar wurin, sai ya ce mishi shi da yake zaune akan haramtacciyar kujera wanda ba a tattace shi ba. To kaga haka ma zai iya ingiza mutane a nan. To ka ajiye wannan a gefe, sai ka sake zuwa ba nan kaɗai ba. Da aka yi wannan juyin mulki da kwana 2, akwai wani shirye-shirye da some-somen juyin mulki da aka so a Sierra Leone, wanda jami'an sanda ne suka shiga tsakani.
Na'am, na ga sanarwar da ita wato rundunar sojin ƙasar ta gwamnatin ƙasar ta bayar cewa akwai bayanai da ke tafiya cewa wasu suna so su tayar da zaune tsaye a ƙasar.
Yawa, to kaga wannan bayanai kenan da aka yi. To kuma in ka sake zuwa nan, kamar yadda na gaya maka, abin da ya shafi uranium, kusan zan ce maka nan ne ake mashi ganin banza, amma kusan duka wannan ƙasashe da suka shafi Turai gaba ɗaya da suke ƙarƙashin NATO, kamar yadda na gaya maka, suna amfani da ita wannan uranium din na ƙarfin wutar lantarkin su na nuclear power plants da suke da shi, da kuma yin wasu kere-kere na zamani na yanzu na abin da ya shafi harkan kere-kere makamai. Don kamar yadda na gaya maka, jajibere ne na abin da ya shafi yaƙin duniya na uku, wadda kusan kowa yake faman shirya. To daga dukkan halamu, duk inda suke son su daɗa tara wa'innan uranium ɗinsu don su ga sun kera wasu makamai masu linzami, to Rasha ta je tana samu su kafan angulu a wurin. Kaga an samu Ukraine, abin bai yi daɗi ba, aka kore su a wurin. Gashi Mali, abin bai yi daɗi ba. Ga Burkina Faso, bai yi daɗi ba. Inda suke da ɗan idon kenan kai tsaye. Ko Congo ma da suke zuwa kwashe su cobalt da su coltan da sauransu, an kore su a wurin da diamond. Sai kuma inda ya rage kenan kawai Nijar, wanda yarjejeniyar da aka yi tsakanin shi Muhammad Bazoum da su wa'innan NATO shine dai da kawo matsala da za a samu cikin gida, don suna da yarjejeniya wanda an riga da an rubuta hannu, su da su zauna nan a matsayin masu yakan 'yan ta'adda, amma kuma aikin da ke a ɓoye zahiri shine za su ci gaba da tona uranium suna fita da shi da daddare. To kaga wannan barazana da aka yi, a ce maka akwai Wagner Brothers a tsakanin wa'innan ƙasashe, bari lissafa maka, kuma ƙasashe ne da suke kewaye da Nijar. Kaga Burkina Faso, akwai Wagner Brothers a group a wurin. A Mali akwai Wagner Group a wurin, kuma suna kewaye da Nijar. A Algeria sun yi haɗin gwiwa da su a can, wanda shi yasa ka ji maganar su a yanzu
Kwarai da gaske, za su taimaka wa sojin Nijar.
Chadi su ma suna nan a wurin, wanda in baka manta ba, Chadi sun kori sojojin Faransa a shekarar da ta wuce saboda hannu da suke zargin su da shi a cikin wurin kashe Idris Deby. To banda haka, in kaɗan tafi gaba, akwai Central African Republic, su ma suna da nasu ma'adanai wadda sun kawo Wagner a wurin. In ka sake tsallakewa da su, zaka ga akwai Congo, wadda su ma sun kawo Wagner a wurin. To kusan zan ce maka jerin ƙasashe da suke manne da junansu gaba ɗaya, akwai presence na su wannan Wagner Group din, wadda kaga yadda su suke yi shine kusan sun an san da suka san an samu kafa na shiga kafin suka shiga. Ma'ana yadda mutanenmu a nan suke ganin Turawan yamma suna musguna musu, suna zuwa suna kwashe ma'adanan su ma, ba wai ma kwashe ma'adanan su ba, suna barin su cikin talauci bisa wasu tsare-tsare da suke yi na tattalin arziki wanda baya bullawa. To kaga kafan da su Wagner Group suka samu kenan suka dinga shiga. To kuma yadda su suke shiga shine ba su bukatan komai daga wurin gwamnati. Ka ba su sansani, su suna da makaman da za su dinga baka first information na kan duk wasu tsare-tsare da ake yi wadda zai iya kawo matsala ga gwamnatinka. Don kamar yadda na gaya maka cewa akwai ƙasashe wanda su ne suka haɗa gamayyan da ake kira United Nations Security Council. Akwai American a ciki, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai Rasha, akwai China. To kamar yadda na sha gaya maka cewa suna da wani device a hannunsu wadda su suke da wata kerarriyar waya, duk abin da zai faru a duniya da kowane gwamnati da zai faru da time da za komai, za a tura mu kowa da To kaga su inda Wagner suke samun first information ne su na abin da ya shafi kan harkan tsaro kenan.
kowa a ciki.
Idan an samu daga gwamnatin Rasha, ta gaya musu, su kuma su ɗauki makamai, wadda kaga duk lokacin da aka za ga suna samun nasara, kamar yadda suka yi suka samu sojojin Faransa suna tona gold a cikin desert a Mali, wanda har suka kashe wasu. To kaga babu inda suka samu wannan information ne sai a wannan device da aka yi, saboda su ne suka haɗu suka zama United Nations Security Council, wanda duk wani sirri baya fita, baya ɓoye musu. Wa'innan mutane biyu suna samu. To kusan Abin da yake tafiya kenan yanzu a Afirka, wadda da Nijar ɗaya tana daga ciki, wadda ba komai bane ya kawo hakan da kake gani ake wannan abu sai resource control, wanda kuma za mu sa idanu mu gani, don kusan maganan da kake ji ana ce maka in ka ga batu turayen yamma sun ce maka ai sulhu, to an riga an shirya mu abin da ya shafi yaƙi. To wa'annan bayanai da ake yi, kamar yadda na gaya maka cewa wani tsohon ɗaya daga cikin 'yan Tuareg ɗin ko Musa yadda yake ciki da ya wannan magana, to kaga halamun goro a miya, akwai wani abin da ke zuwa da zamu kasa kunne mu ji, don kusan su gefen da ya shafi kudancin ita Nijar, wanda ya shafi su Yamai da su Agadas da su zuwa su Damagaram da sauransu, wa'annan duka bakake ne suke da yawa a wurin. Kuma daman tun can akwai tsangwama tsakanin su, wadda kusan zan ce maka
akwai rikici a tsakani na kabilanci.
Yes, wadda ko da an ce maka yau yaƙin ta balle ne, to ba zan ce za su yi nasara kai tsaye haka nan ba. To amma abin da yake tafiya yanzu shine kake jin suna maganan diplomasiya, ba diplomasiyan da suke faɗa saboda kowa ya ajiye makaminsa a kasa bane. Suna shiri ne, ana diplomasiya kuma ana faman haɗa wuta cikin gida. To wa'innan wai da aka tura su suka je suka yi magana, kaga dai ba su fitar da magana ne kai tsaye ba, amma dai kusan abin da ya shafi yadda za a yi ne a ce an samu diplomasiya na ganin cewa ba a zub da jini ba, an wasu magance abubuwa. Amma dai bayanin shine da muryan ECOWAS aka tafi. Kuma menene muryan ECOWAS? Su suna son a dawo da demokaradiyya, ko kuma shi wannan da ke kan mulki da aka hambara a dawo da shi, wanda kuma kaga ba zai yiwu haka nan.
A wani ɓangare guda kuma, comrade, jagoran shi na juyin mulkin da aka yi na ƙasar Nijar in yayi Allah wadai da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar, yana ma bayyana su a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma rashin adalci.